ضلالة كل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum. Barkamu da sake haɗuwa wannan masallaci mai albarka da muke karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin littafin Riyadus Salihin, littafin Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, wanda ya rasu shekara na da 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah ya masa sakamako na alkhairi. Kamar yadda muka sani, muna cikin har yanzu muna cikin wannan babi, babu fadlul ju'i wa khushunatul aishi, wato babi da ke bayani akan falalar yunwa kuma samun kai a cikin tsauri rayuwa. Duk da satin da ya gabata ba samu damar gabatar da wannan karatu ba saboda wa'azin da muka je. To mun tsaya ƙarshen hadisi na 511 idan ban manta ba, hadisin Abdullahi bin Muhsin al-Ansari, wanda yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afiyan fi jasadihi indahu qutu yawmihi ka'annama hidat lahu ad-dunya bi hadhafira. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wayi gari yana mai amintuwa, ƙwace yana mai aminci shi da al'ummar da yake ciki, baya ɗarɗar da su, sannan kuma mu'afiyan fi jasadihi, kuma ya samu kansa jikinsa lafiyayye, inda hukutu yaumi, yana da abincin da zai ci ran nan. Allah ce ka annama fa ka annama hidat lahu dunya bi hadafira, wannan kamar an mallaka masa duniya ne da abin da ke cikinta. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya fitar da shi, kuma shi hadisi ne wanda yake hasan. Da kai tsaye a yau za mu ci gaba da hadisi na gaba, wanda shine hadisi na 512. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: qad ablaha man aslama wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu. Rawahu Muslim. An karɓo wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: qad aflaha man aslam, haƙiƙa man aslama, wanda ya miƙa wuya ya musulunta, qad aflaha, wannan ya rabauta, ya samu babban rabo. Wa kana rizquhu kafafan, kuma ya kasance wato abin da yake ci kafaf, wato babu yabo babu fallasa, mana tsaka tsakiya. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, sannan kuma ya wadatu da abin da Allah ya bashi, ma'ana ya haƙura, baya hangen na wani, abin da Allah ya bashi yana godiya, yana gani ya ishe shi. Wanda duk ya kasance a irin wannan yanayin, manzon Allah ya ce qad aflaha, hakika wannan ya rabauta ko ya samu babban rabo. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ma'anarsa a zahiri take, kuma ya dace da wannan babi da malam ya kulla. Hakika wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi, wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da abin da zai ci, ya kasance babu yabo babu fallasa, ma'ana zai dai samu abin da ya cika cikin shi ko da bai samu mai daɗi ba, shine kafaf, kamar yadda muka ga ma'anar a can baya. Ko da bai samu abinci mai daɗi ba, amma dai ba zai kwana da yunwa ba.
Shine kafaf. Sannan abu na biyu bayan wannan kuma, wa qanna'ahu Allahu bima ata, Allah ya sa mashi wadatuwa da abin da Allah ya azurta shi da shi. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa gina an kasratul ard, yawan filaye, yawan fulotai, yawan gonaki ba shi ba ne arziki, ba shi ba ne ake ganin ka zama mawadaci. Walakin gina, manzon Allah ya ce sai dai ita abin da ake ce mawadata, ginan nafs, shine wadatar zuci. Allah ya baka wadatar zuci. Ita ka wadatar zuci, da abin da kake da shi baka harin na wani, gani kake ya ishe ka. To ka iya samun mai filayen gona barkatai, amma shi kullum ji yake bai da shi, domin yana hangen wanda yake gabansa. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unduru man huwa asfala minkum, ku riƙa dubar waɗanda suke ƙasa da ku, ƙasa da ku a wajen wadata, a wajen jin daɗi, a wajen walwala. Jiya da kake ganin kana shan wuya, to kalli wanda ke ƙasa da kai. Manzo Allah ya ce unzuru man huwa asfala minkum wala tanzuru man huwa fawqakum, kada ku riƙa kallon wanda yake sama da ku. Idan kuna yin haka, manzon Allah ya ce fa huwa ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaikum. To wannan zai sa ba za ku gode ma ni'imar da Allah ya maku. Idan kana hangen na saman ka, kana hangen na saman ka kullum, to ba za ka gode ma ni'imar da Allah ya maka ba. Idan kana tsammanin Allah ya bashi wadata, yana da motoci, yana da fulattai, yana da gonaki, to kai kuma akwai abin da Allah ya baka wanda Allah bai bashi ba. Ila ka iya samun mawadaci ne, yana da wadata sosai, to amma kuma bai da cikakken lahiyar da kake da ita, kafin shi lahiya. Kaga ai wannan ba arziki ne. A'a, yana ba da lahiya, amma kuma kai ka shi natsuwa, domin ba dukkan mai kuɗi wanda yake da natsuwa cikakka da yake iya kwana gidan shi cikin natsuwa. Talaka kawai sai ka gan shi bisa santa ya kwance shi baya tsan baya tsata komai, musamman yankin nan namu da ba mu fama da wannan matsalolin. Sai ka ga mutum na bacci yana minshari, a tashi wurin hira a bar shi nan ya kai wajen asuba, a yi ta mai dariya, ba a yi shakkun komai. Kuɗi ba zai iya haka ba. Ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da 'ya'ya, wani kuma ga kuɗin ba ya daɗa ko ɗaya. Ko kuma Allah ya baka 'ya'yan, ya baka nagari, shi kuma Allah ya bashi 'ya'yan ya ta fama da su. Kowanne ɗaya daga cikin musulmi akwai wata baiwa da Allah ya mashi wanda wancan baya da wancan. Idan kana da wancan, baka da wancan. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kad aflaha man aslama, haƙiƙa wanda ya zama musulmi, wanda ya miƙa wuya ga Allah ya zama musulmi, haƙiƙa ya rabauta, ya samu babban rabo. Gashi musulmi, wa kana rizquhu kafafan, kuma ya kasance arzikinsa, abincinsa kafaf, babu yabo ba fallasa, tsaka-tsakiya. Ma'ana shi dai ba zai kwana da yunwa ba, duk da yadda zai samu, ko ba daɗi dai zai ce ƙoshi. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, kuma Allah ya wadatar da shi da abin da Allah ya bashi. Kaga in ka kalli hoton wannan rayuwar, to sai ka ce kamar ana magana da mutumin karkara. Mutumin karkara za ka ga da wuya ya kwana da yunwa, ko da ba daɗi a ci. Sannan kuma shi kullum ganin shi yake wadace, bai cika hangen na wani ba. Shi yasa ba mawadaci a ƙauye ba ka gane shi wani lokaci, don bai ɗaukar kan shi wani sama haka. To kai ka ce da mutanen ƙauye ake wannan maganar, wannan hadisi. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Muhammadin Fadalata ibn Ubaid al-Ansari radiyallahu anhu. An karɓo wannan hadisin daga Abi Muhammad, shine Fadala ibn Ubaid al-Ansari, mutumin Madina ne, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, shi da kunnansa ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa tuba liman hudiya ila al-islam, tuba liman hudiya ila al-islam, kamar madalla da wanda aka shiryar da musulunci, ko kuma ka ce wanda aka shiryar da musulunci ya ji daɗi, ya ji daɗi wanda aka shiryar da shi musulunci. Ya ce wa kana aishuhu kafafan, sannan kuma ya kasance abincinsa, abin da yake ci kuma kafaf, ma'ana tsakatsakiyar abinci wanda babu yabo ba fallasa. Wa qani'a, sannan kuma Allah ya sa masa wadatar zuci. Rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hadithun hasanun sahihun, ya ce kuma wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Wannan hadisin yana da alaka da wanda muka baro, ko a ce yana da kama da wanda muka baro. Bambancin shine farkon can hadisin da muka baro manzon Allah ya ce qad aflaha man aslama. A wannan hadisin kuma manzon Allah ya ce tuba liman hudiya ila islam. To kaga mabudin ne yake bamban, amma cikin kusan duk ɗaya ne. Duba liman hudiya ila islam, wanda aka shirye da shi musulunci, wannan hakika ya ji daɗi, ya ji daɗi. Wa kana aishuhu kafafan, kuma ya kasance abincinsa ya zama wato kafaf, babu yabo babu fallasa, ma'ana tsaka tsakiyar abinci. Wa qani'a, kuma Allah ya sa masa wadatar ta zuci. Hakika wanda Allah ya ba wannan ya ji daɗin rayuwarsa. Idan Allah bai sa maka ka zama mai ganin ƙyashi ba, mai hangen na wani, to ka huta. Idan mun kalli irin rayuwar da muke a yau, sai ka ga mafi yawan shugabannin da muke da su ba su da wadatar zuci. Za ka tadda ɗan takara wanda ya takara ko da ɗan majalisa, yana da kuɗin da in ya zauna ya ma bar nema wani zai shekara 10 yana cin su, ɗan majalisa na jiha. To bare uwa uba gwamna, wani yana da kuɗin da in dai kuɗi ne to har ya gama rayuwar shi bai iya cinye su tun kafin ya hau gwamna. Amma kuma ya hau gwamna yana jin ƙyashin abin da zai bar wani talakan shi ya samu. Ya hau gwamnan a ba shi wani abu a ce ba talakawa, ya hana ya ci. Kaga wannan greediness. Shi fa an ba shi nashi, aka ce amshi ka ba waɗannan, amma kuma ya hana su. Ya ta tara dukiyar da in ka zaunar da shi ka ce me za a da ita, bai iya lissafi ko na ƙarya. Amma kuma har yanzu Allah yana masa wadatar zuci. Ji yake bai da shi, ji yake kada ya su talauci, ji yake kada ya baya su cikin talauci. Kun ga nan aka samu wani mai kuɗi ko wani babban jami'in gwamnati ya mutu, ya bar masu gadon shi, matarsa ɗaya, ‘ya'yansa biyu, wasu na cewa uku ne, ɗaya namiji biyu mata, sai uwarsa kadai. Amma kuma ya bar kuɗi, tsaba kuɗi, banda gonaki da gidaje, sauran ƙadarori, ya bar tiriliyan 7. To dan Allah yanzu wannan ko ɗaya ce tak, ya za su yi da ita? Ɗaya tal, ya za su yi da ita? Yanzu in ka bibiya sai ka ga duk na talaka ne aka ci mimiye, aka ci mimiye, ya hana wasu miliyoyin mutane jin daɗi, shi kuma ya karin da kuma ya mutu ya tafi, kuma shi zai amsa tambaye. Allah shi kyauta. Shi yasa Dr. Ahmad yake cewa, mamba, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa abin da ya sa shugabanni ke tsoro kullum, suke tsoron kansu, saboda ba su gyara ƙasar ba. Kullum gudu yake kada ya faɗi ya talauci. Kullum abin da yasa yake dahewa, yake dahewa kada ya faɗi.
Kada ya talauci. Ah, to su ƙasashen Turawa da an bayi nan aka yi nan aka yi nan, ba ya sauka ba, tunda ba wahala yake. Minista za ka gani bisa jirgin ƙasa ya tare ya taho ofis. Yau mu nan ko kansila kana gani yana yin wannan? Kansila zai hau jirgin ƙasa ya zo ya hau mai sauƙi. Saboda ƙasar ce an mai da shi wannan mulkin ya zama kamar hanya ta kasuwa, hanyar kasuwa. Tun lokacin Malam Abubakar Gumi ake tambaye shi masu kuɗi, yake cewa a wannan lokaci ya ce duk wani ma'aikacin gwamnati da ya mallaki naira miliyan 1, ya ce to ɓarawo ne, ba kuɗin shi ba ne na halal. Ma'aikacin gwamnati ne, kowane irin aiki yake. Ko ya ce ko mun mukamin shi, ko shi ne shugaban ƙasa a wannan lokacin ba, ya ce ba a yin arziki a tara kuɗi da aikin gwamnati. Shi ya kan fahimta shi ke. To kuma in ka zauna tsaf ka tsaya, to kuma za ka fahimci wannan. Shi ya yi aikin gwamnati kuma ya riƙe mukamin da a Najeriya shi kaɗai ya riƙe shi, daga gare shi kuma aka yi burki. Malam Abubakar Gumi shi ya yi Grand Kadi na waɗannan state ɗin na Northern Region a lokacin da Kaduna da Katsina da Kano da duk wuri ɗaya suke, kuma Grand Kadi ƙwara ɗaya ne, kuma shi kadai. Amma ya mutu bai bar wani fulote ba sai gidansu ƙwara ɗaya da yake da shi a Kaduna, da gidansu na gado da yake da shi a can a jihar Sokoto, can Gumi ɗin. Bai da komi. Shi ɗaya ya kawo sauyi ta hanyar karantarwa, ba don komi ba saboda yana daga cikin malamai masu ƙana'a. Na taɓa jin wani malami na lissafin malamai waɗanda suke da zuhudu na duniya, wallahi da Malam Abubakar Gumi ya lissafa. Shi ne mutumin da za ka je wurin shi ka ba shi kuɗi ya waiwaya ya ba da su. Ni na ji tafsirinsa, an kawo takarda da kuɗi ana cewa wannan na Sultan Bello ne ana ginawa, 2,000 na Sultan Bello, ka ji an ce 500 an kawo ana ginin masallaci. Wani babban mai kuɗi a Sokoto ya rubuto takarda da kuɗi, ya ce 3,000 na ginin masallaci. A wannan lokacin miliyoyi ne a yanzu. Ya ce 5,000 kuma a ba malam. Wallahi malam ya ce wannan ai duk dai magana guda ce, duk maganar masallaci ce. A yau malami zai ma wannan? Wallahi haye sai yana ma iya haye su duka. Malamin a yau nake maka magana, a yau malaman a yau, ba wai wani wanda ba malami ba, malaman a yau sai su haye na masallacin. Irin rayuwar da muke kenan, shi za kuke ganin muke cikin hukumar da muke cikinta. Akwai wani malami da yake magana akan halin rayuwa da ake, ya ce wato wani lokaci malamai su kan suna zama abin tuhuma. Ya ce wata rana wani malami na huɗu ba, yana cewa an ban mutane cikin yunwa. Ya ce wallahi sai ya ta karanta shi da hular shi da rigar shi da ya sa da tabaran shi, ya ce wallahi sai yi 100,000. Kuma ya ce in ka kalle shi kuma kai ka san dai wallahi bai da yunwa, yana dai haɗinta ne kawai. Kuma ya san malamin, ya ce ya san malamin kuma bai da aikin da yake yi, bai iya yi mai wannan abun a wata, amma kuma ga da waɗannan kayan. Da haka za ka ga ba wanda bai darjewa a cikin mutane duka an darje. In aka ce ma malami ya darje, ai ba saura kuma daɗa. Tabbas akwai malamai na Allah har yanzu, har a yau, amma wasu sun darje. Shi yasa muke ta fama, sai ka ga ana tuka ana warwarewa, ana tuka ana warwarewa. Yanzu kun ga lokacin da aka yi maganar zanga-zanga, iri-iri aka rabu gida biyu. Wasu suka ce a yi zanga-zanga, wasu suka ce kada a yi. Kuma wani son zuciya ne yake yi. Mu je a Najeriya kowa ya san ba yadda za a yi zanga-zanga ta haifar da ɗa mai ido. Kowa ya san ƙasarmu. Kai yanzu wannan Najeriya nan, wannan ƙasar za a yi zanga-zanga a ce wai shugaba ya gyara wani halin shi saboda Allah ta hanyar zanga-zanga? Yau ka kai ta yi, baka ga ba shugabannin sai suka taya suka bar ƙasan ba. Idan kun gama kashe kanku sai su dawo. Kuma haka aka yi. Kuma saboda Allah me ya canza? Ba abin da zai canza. To kaga dai karuwa yayi. Kuma malamai na Allah sun faɗi gaskiya, sun ce su ba su ganin zanga-zanga za ta haifar da ɗa mai ido. Wasu suka ce kuɗi aka ba su. To sai ga kuma 'yan zanga-zanga wasu na cewa a je a yi addu'a a yi sallah. Wani malami ya ce to kuma kuɗi aka ba ku ko? To maganar da malamai suka yi, Ana cewa kuɗi aka ba su, yanzu kuma wasu kuma mabiyan kuma sun zo su ma suna neman su, su ma kuɗi aka ba su ko? Shi yasa ya muce muke, kuma wannan ya mucin da muke ciki shi yasa kuke ganin jera za a kamo wani zare a ce kaza za a yi, ƙarshe za ka ga daga ƙarshe dai babu wani abu da za a tsinta ƙarƙashin wannan abu. Saboda ai manufar duk manufar da za ka ga an ɗauko mafiya yawa manufar dai me za a samu ne ƙarƙashin abin da aka ɗauko. Yadda abin yake da kyau, to ƙila in ka tona manufar abin shine a samu wani abu. Za ga gwamnati na ta ayyuka a cikin jiha, to ƙarshe in ka ɗauko na to gaskiya ka ko ma dai me aka bashi? To ai malam wannan ba wannan shi ma shi ne aka bincika, su ma sauran da za a bincike su sai an ga wannan. Eh, to ai shi musulmin bai damu ba. Idan da musulmi sun damu da addinin su tsare shi, ina tabbatar muku da cewa yanayin da muke ciki da an samu sauƙi. Amma a yau nan Katsina in ka zo ana kuka, idan ka je can Enugu ma kuka ake, ba bambanci. Da mu da dukkanin jihohi da wanda ba musulmi ba duk mun zama ɗaya. Yadda gwamnan can arne zai sata, haka namu musulmi zai sata. To me bambancin? Lokacin sai na Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wani mutum ya zo yana neman sa, sai ya zo gida aka ce baya nan, sai aka ce amman ka je masallaci. Sai ya je masallaci, sai ya ga wani mutum kwance shi ɗaya, sai ya tada shi ya ce, Allah malam, ina neman Amirul Mu'minin Umar. Sai ya ce ai ni ne. Ya ce kai, kai ne ba wani mai tsaron ka? Ya ce to dukewa na ce, dukewa ne ta za ka kama tsaro na. Shi kaɗai fa kun kausan khalifa ya ƙarin shugaban ƙasa, don shi shugaban musulmin duk duniya ne. Amma ga shi kwance shi kaɗai masallaci ba a tsare shi ba. Kai tsakaninka ga Allah, gwamnan ka zai iya zuwa shi kaɗai ya zanna shi kaɗai ba kowa, wani ya saba boko ya kashe shi. To kaga in ka ɗauki irin rayuwar da muke yi, abubuwan sun jagwalgwale da yawa, kuma ta kowane ɓangare, kada ka ce ɓangare ɗaya ne, kowane ɓangare akwai gudunmuwar da suka ba da wurin taɓarɓarewar al'amurra. Sai dai duk da haka ba za mu yanke ƙamna ba daga Allah Maɗaukakin sarki. Yi ta addu'a, in Allah ya so sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauyi wanda zai zama alkhairi ga al'ummar musulmi. Muna fatan Allah ya kawo mana sauyi wanda za a samu sauyi irin yanayin da ake ciki. Da haka wannan hadisin abin da yake nuna, wanda Allah ya bashi wadatar zuci sannan ya bashi abin da zai ci, ko da ba mai daɗi ba ne ba, in ya ce ya ƙoshi, ya azurta shi ya zama musulmi, to wannan ya gode ma Allah, kuma wannan ya samu babban rabo, kamar da muka gani hadisin farko kenan. Hadisi na biyu kuma manzon Allah ya ce tuba liman hudiya ila islam, wato wanda duk Allah ya azurta da musulunci sannan ya kasance yana da irin wannan ɗabi'ar, baya da ganin gari, baya ganin ƙyashi, ya wadata da abin da Allah ya masa ko ya bashi, kullum godiya yake yi, to wallahi wanda ya ji daɗin rayuwar shi. Shi yasa wanda Allah bai ba wadatar zuci ba, shi kullum gani yake bai da shi, kullum bai da shi yake gani, kuma kullum kada ya ba da ya ƙare, ya zama marowaci, kuma wani lokaci har kan shi ma sai ya yi marowa, har ya mai iyalansa rowa. Kun ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da wadata ta zuci, nan abin da zai ci ko da ba mai daɗi ba ne, inda ya ce ya ƙoshi, alhamdulillah. To Allah ya mana wannan arzikin. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi, kuma ya ce hadisi ne hasan sahih. Hadisi na gaba, wa Ali bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yarda, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabitu layali almutatabi'a, yabitu layali almutatabi'a, wato yakan yi bacci kuma wato darare masu bin juna. In aka ce layali daga uku ne abin da ya sama, ana Ya kwanta bacci, ya bacci har darare wajen uku, bawuyan cikinsa bai cika ba, ma'ana bai ƙoshi ba. Wa ahluhu la yajiduna asha, wa ahluhu la yajiduna asha. Sannan iyalansa, matansa da 'ya'yansa ba su samu abin da za su ci ba da daddare. Al'asha shine abincin dare. Ba su samu abin da za su ci ba da daddaren nan. Wa kana akthar khubzihim khubz sha'ir. Sannan kuma ya kasance mafi yawan gurasar da suke ci ita ce gurasa ta sha'ir. Malamai suka ce wannan yana nihin ita gurasar sha'ir ita ce mai daraja ta ƙasa. Kamar ka ce mu a nan a Hausawa da za mu ɗan fahimta, ka ce mafi yawan abincin da yake ci shine tuwon dawa. Kaga ai tuwon dawa ina ganin ai ko tuwon masara ya yi shi, ko tuwon shinkawa ya yi shi, tuwon saman bita ya yi shi, ko? To mafi yawan abincin da manzon Allah ya fi ci a gidansa shine khubzu sha'ir, shine waina ta sha'ir. Rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hadithun hasanun sahih. Yace wannan hadisi hadisi ne hasan kuma hadisi ne ingantacce. Wannan babin yana ƙara fito mana da wata rayuwa da manzon Allah ya rayu da ita. Kuma ire-iren waɗannan hadisan, kamar da nake ambatawa musamman a can baya, suna sanya natsuwa da kwanciyar hankali a gare mu. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam shine halittar da Allah ya fi so duk duniya. Ba wata halitta da Allah ya a duniya da yake son ta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuna ganin manzon Allah, Abdullahi dan Abbas, wanda kanansa ne kenan, yana ba da labari gidan manzon Allah, manzon Allah yake jera wasu darare ya kwana cikinsa kuma bai ƙoshi ba, iyalinsa ba su samu abincin daren da suka ci ba suka ƙoshi. To dan Allah ni a yau idan Allah ya jarabce ni da irin wannan yanayin, bai damuwa ta kuma? Tun daga wanda Allah ya fi so, Allah ya bar shi cikin irin wannan halin, kaga ai sai wannan abin in samu sassauci. Sannan abu na biyu kuma sai in fahimci cewa ashe yanzu da Allah ya jarabce ni da talauci, Allah ya jarabce ni da ƙyar nake samun abin da nake ci, wata rana in kwana da yunwa, ashe ba ƙiyayya ba ce. Ashe ba daga cikin abin da zan lissafa shi in ce ko Allah baya so na. Wanda wani da yake da ƙarancin ilimi sai ya ɗauka in wai ya tashi bai da kokobo, ko ya tashi cikin talauci, ko ya waye gari kuma ya wuni haka, sai ya ɗauka kamar Allah bai san shi. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ita jarabawa ce. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah ya ce wallahi zan jarabce ku da abu wanda yake bai da daɗi da abin da yake mai daɗi, to amma dai duk da ƙarshe gare mu za ku koma. Ita jarabawa tana zama ta kashi. Idan ka ga mai kuɗi cikin wadata, to jaraba shi Allah yi. Idan ka ga talaka wanda ba ya da komai, da ƙyar yake samun abin da zai ci, shi ma jarabawa ce Allah ya masa. Kuma ita duniya tun da Allah ya halicce ta, haka Allah ya halicci al'umma. Babu wani generation da Allah ya kawo wanda duk iri ɗaya ne, a ce duk masu kuɗi ne. Ko su waɗannan ƙasashen duniya da kuke ji an ce sun ci gaba, ko su akwai masu kuɗi, akwai wanda ba su da kuɗi. Jiya da ƙasa ta kai ga shahara da ci gaba, akwai wani ya ɗara wani na wadata, wani ya yi wani kuɗi. To kaga ashe yanzu idan na samu kaina a cikin hali na ƙaƙaza ne, to in ina tuna irin waɗannan hadisan, to sai in samu natsuwa da kwanciyar hankali. A ashe ba ni ba ne farau, ga wanda ya fi ni ma shi ma ya samu kanshi irin wannan. Sannan su kuma matan gida, ke kuma abin sai ya miki sauƙi. Ga matan manzon Allah su ma suna kai wani lokaci ko suna wayuwar gari a wasu darare su kwanta da yunwa ba su ƙoshi ba. To ke ma idan yau aka samu irin wannan yanayin baki ƙoshi ba, haka kika kwanta, haka kika samu kanki, Jiya dama baki ƙoshi ba, yau ma to kada ki ta sama. Ce dama haka na kwana jiya, dama kaza kaza. Irin wannan rayuwa kaza kaza ke ta faɗa. A'a, yanayi ne da aka samu kai, wala Allah nan da wani lokaci kuma sai abin ya zama labari. Wallahi tallahi wannan yanayin wallahi sai ya wuce. Shi tsanani, duk wanda ya tsanani wallahi sai ya wuce. Kuma kullum idan kun fahimta, mukan buga misali da lokacin corona da lokacin wannan canjin. Lokacin da aka yi corona wani ba ji yake ha wada ba haka za a doki. Sai kuma canji ya zo ya danna ma corona da shi canji da kuɗin ka banki masu yawa. Aka da miliyoyin kuɗi sai a ce 5,000 za a baka. 5,000 kawai. Ka yi juyin duniyar nan ko ba inda za ka samu wasu sai su. To kun ga jarabawa ce kuma abin ya wuce. Shi ma wannan yanayin da muke ciki wallahi zai wuce. Duk yadda ya daɗe, ai duk yadda jiwa ta yi nisa ta yi nisa dai ƙasa za ta dawo. Wata rana za a wayi gari wannan yanayin, har wannan yanayin na banditry ɗin nan duk zai wuce da izinin Allah. Ai ba wani condition, no condition is permanent. Ba wani yanayi da zai zo ya zama permanently shi ba zai wuce, babu shi. Babu shi. Idan muna jin tarihin rayuwa, manzon Allah ya taɓa samun kanshi a cikin wani irin yanayi, amma kuma lokacin ya wuce. Sahabbai sun samu kansu a wani irin yanayi, su ma ko lokacin ya wuce. Yanzu ba labari muke, duk nan hadisan nan da muke karanta, muna karanta wasu abubuwa ne suka faru shekara 1400 da wani abu, sun wuce. Mu ma nan daga lokacin da aka yi shekara 100, ko wahala kake sha ko daɗi kake sha, ba sauran. In ka zo shekara 100 nan, to wasu ne ba mu ba, ko wani ɗan yaron babu shi. To kaga shikenan, mu ma ana ba da, za a riƙa ba da labarin wani abin da ya wuce ne namu ya wuce. Daɗa wahala ka sha, daɗi ka sha, ya dai riga ya wuce. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Abdullahi dan Abbas yake cewa ya kasance yakan samu kanshi a cikin wasu darare ya kwanta cikinsa da yunwa, ma'ana bai ƙoshi ba, kuma iyalansa ba su samu abin da za su ci ba da daddare, kuma haka za a yi haƙuri a kwanta. Wa alaikum salam. Na'am. Wa kana aishuhu, ai ɗaya yake da wancan abincinsa, wato ya kasance abin da zai ci ya zama khafaf, shine rizquhu din wancan, shine aish. To abin da kake rayuwa akan shi kenan wuri nan, eh, shine aishuhu din. Hadisi na gaba, wa an Fadala ibn Ubaid radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo wannan hadisin daga Fadala dan Ubaidin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana idza salla bin nas, ya kasance idan yana sallah da mutane, ya khirru rijalun min qamatihi, kawai sai wasu mutane su riƙa girdewa suna faɗuwa daga tsaye, ba a ma yi ruku'u ba, kawai sai su haɗi fi salati, a lokacin da ana cikin sallah, min al-khasasa, saboda buƙata ko kace yunwa, tsananin yunwa. Al-khasasa yana ɗaukar tsananin yunwa ko kuma tsananin buƙata. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yabi mutanen Madina, ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wasu sama da yadda suke fifita kawunansu, su fifita almuhajirun sama da kawunansu. Kaga nan Allah ya ce walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Kaga al-khasasa a can buƙata take ne, kuma tana ɗaukar ma'anar yunwa mai tsanani. To nan wuri nan Fadala ya ce za su riƙa faɗuwa a cikin sallah min al-khasasati, saboda tsananin yunwa. Wahum ashabu sufa, su ne wato ashabu sifa waɗanda muka ba da bayanin su a hadisan baya, waɗanda ke a nan cikin masallacin manzon Allah, ba su saye ba saidawa, ba zuwa ko'ina. Idan an samu wata hadaya a ba su ci, idan ba a samu ba za su yi ta zama dai su ba su zuwa kasuwa ko ba su komai.
Hatta ya qulu al-a'rab, har sai kaga mutanen ƙauye suna cewa ha'ula'i majalin, waɗannan ko dai ba su da hankali ko suna samu taɓi ne. Fa idza salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ƙara sallah, in sarrafa ilaihim, sai ya juyo zuwa wurinsu. Fa qala, ya ce law ta'lamuna ma lakum inda Allah ta'ala, da kun san abin da ke gare ku a wurin Allah madaukakin sarki, la ahbabtum an tazdadu faqatan wa hajatan, wallahi da kun so Allah ya ƙara muku faqatan, wannan wato tsananin buƙata ɗin ko kuma talaucin shine faqa, wa hajatan da kuma buƙata, wato yanayin da kuke ciki da ke sa ku kuna wannan faduwar saboda yunwa, to da kun san wato matsayinku a wurin Allah, to da kun roƙi Allah ya ƙara muku wani ma daɗin ma talaucin da buƙata zuwa gare shi, don ku ƙara samun wani matsayi babba a wurin Allah. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala hadithun sahihun, ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Al khasasa al faqa, ce al khasasa shine talauci, wal ju'u shadid, ko kuma yunwa wacce take mai tsanani, yunwa mai tsanani. To kun ga nan sahabi ana sallah yana faɗuwa saboda bai ci abinci ba, saboda tsananin yunwa, har ba mutanen ƙauye su riƙa ɗaukar kai wannan ko bai da hankali ne. Da ba a can baya hadisin Abu Huraira yana cewa yakan faɗi tsakanin mumbarin manzon Allah da kuma rauda, yakan faɗi a wannan wurin saboda tsananin yunwa, har kuma an riƙa cewa ma ko farfaɗiya yake, wani ya ɗauko ƙafarsa ya aza mashi bisa wuya, saboda Larabawa na da irin wannan al'adar cewa idan mutum na farfaɗiya in ka aza masa ƙafa a wuya to zai tashi. Da sai su riƙa ɗaukar farfaɗiya ce ba wata farfaɗiya, yunwa ce kawai. To kaga haka wasu ka rayu waɗannan sahabban har suka kai matsayin da muke ba da labarin abin da ya waru a wurinsu a da can baya lokacin da suke da rayuwa. Yanzu kan duk babu ko ɗaya daga cikinsu. To kaga a wannan hadisin muna fahimtar cewa ashe kasancewarka cikin tsananin talauci da rashi ba rashin ƙauna ba ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ga ma manzon Allah yana cewa waɗannan mutane da sun san matsayin da suke da su a wurin Allah, da sun roƙi Allah ma ya ƙara musu talaucin da buƙatar. To abin da ko za ka roƙi Allah ya ƙara ma, ai kaga abu ne na alkhairi. Haka sai wannan ya zama cewa talauci ba illa ba ne. Sai dai kamar yadda malamai ke bayani cewa talauci idan akwai imani ko akwai musulunci da ilimi, idan talauci ya haɗu da jahilci ko talauci ya haɗu da rashin musulunci, wannan fitina ne, ya zama duhu akan duhu ke, duhu guda biyu kenan wurin. Sannan talauci ya haɗu da jahilci shi ma haka yana da matsala, yana da matsala. Shi talauci idan ya haɗu da ilimi, to mai wannan talaucin yana mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Amma shi jahili idan ya yi talauci to zai ta haɗin wasu maganganu baƙaƙe. To wai da wa kake? Da wa kake idan kai ta maganganu? Ai da Allah kake koko? Na mutumin nan da aka yi ruwa gidan shi da warwashe aka ba Ƙur'ani masa, ai Ƙur'ani ke ana ta tsamo mai kayayyaki. Wai duk kayayyakin da ya ce wai Ƙur'ani ne kawai bai komi ba, da aka ɗauko mai sai ce kuma da mai abinci. A mai da shi. Wato duk komai ya rushe banda nashi. To ka san shi da mutum na jahilci in ya ɓaro wata magana sai ka ji tsoro ma kada wani abu ya same ku mata. Sai ka waɗin maganganun da ba su kamata ba. Kuma da Allah yake. Ni na san wani mutum da ake ba mu labari, wai idan ya tashi bai da kokobo sallan ma baya. Wai in kace mutum sallah ce ku te ku yi. Shi ba ya shiga yanayi.
Gagar shi ma nan gani yake yi. To tun da ya shiga yanayi, to bari ya rama, ya ƙi yi ma Allah sallah. To kuma kaga jahilci ne, ita sallah ba Allah kake kwa ba. Shi Allah kawai ce ya kai, idan kai za ka samu alkhairi, idan baka yi ba kuma sirri kuma akwai inda Allah zai kai ka. To kaga ai ba Allah kake ba sallah ba. Idan kai sallah ka bi umarnin Allah ne. Shi yasa manzon Allah a hadisul qudsi ya ce da za a samu duk mutanen duniya su zama irin zuciyarsu ɗaya da ta manzon Allah, bai duk duniya a ce irin zuciyar manzon Allah kowa ke gare shi. Kaga zuciyar manzon Allah ita ce kawai bin Allah take tunani kowane lokaci. Manzon Allah ko bacci yake, shi zuciyar shi ba ta bacci, kullum tana tunanin mene ne zai zo daga Ubangiji subhanahu wataala. Manzo Allah ya ce to, Allah ya ce to ba abin da za ku ƙara man da shi daidai da ƙwayar zarra ba ƙara Allah. Dan ka zama mutumin ƙwarai kaka ɗauka kana ka taimaki Allah ne, wallahi kanka ka taimaka. Yace kuma inda duk duniya za ta zama kamar rai ƙwara ɗaya kamar shaidan, ya ce to kuma wallahi ba wanda zai rage Allah da komai, komai ba wanda zai rage Allah. Da haka mutanen duk duniya su zama ba su da kirki, sun ƙi bin Allah, suna ta sabo, wallahi ba su rage Allah da komai ba. Haka in duk duniya za zama kamar annabawa, ko ba abin da suka ƙara ma Allah. To ashe kaga idan ka yi abin alkhairi kai zai koma ba, idan ka yi kishiyarsa kuma kai zai koma ba. To amma jahilci sai ya sa mutum ya riƙa ganin to ai sallah ma Allah nake ba ba ni, saboda ya samu kanshi cikin wani hali. Sannan kuma wani zaka tunda cewa shi kanshi halin da yake ciki din shi ya jawo ma kanshi wannan halin. Saboda Allah wani ya zanna ba ya da aikin yi, to wai kawai kuma sai ka samu kuɗi baka da aikin yi, ah kai baka da sana'a, to kuma sai ka samu kuɗi. Ko ina kake kana iya rasa kuɗi, ko bindin maka kake, tunda da baka sana'a yi zaka zauna baka da kokon. To amma idan kana sana'a shine nan Allah zai kawo jarabtar shi, wata rana ka faɗi, wata rana ka samu. To amma ka zauna baka da sana'a yi saboda Allah, kuma ka ce baka rasa kuɗi, ko kuma abin da kake son yi sai ka yi, kaga ai wannan in aka bibice ka to sai a ce to wannan kana da laifi kai ma a nan wurin. Da haka dai wannan hadisi yana nuna cewa ashe tsananin talauci to alkhairi ne idan mutum yana da ilimi. Shi gaskiya talauci duk yadda yake, wallahi in dai ba ilimi cikin shi to halaka yake zame mai shi. Za ku yi ta jin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'i da za ku je da suka rayu, sai kai ta ji abin kamar tasin da yaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗakin sa bai wuce ka miƙe ba kawai, ɗakin Aisha ka miƙe daidai tsawonka shi ne ɗakinta. Kuma ka ɗauke shi su koya ɗin kamar da ake ba da misali, in miƙe nan in miƙe nan, shi kenan kawai. Ba wai irin ɗakunan ba yanzu da ake sanya kujeru manya-manya, babu waɗannan abubuwan wancan lokacin. Kuma mun ji cewa manzo Allah ma irin wurin da yake kwanciya ba wani katifa ba ce ba, fata ce da ake jemewa, sai a sa wannan kaba ɗin ta dabino ciki a cusa, ita ce matsayin katifa. To nan manzo Allah zai kwanta. Shi yasa ita wannan duniyar ba komai ba ce. To duk mai ilimi, shi yasa manzon Allah ya ce alkayyisu man dana nafsu wa amila lima ba'da al-maut. Wanda yake mai kaifin hankali shine wanda zai hakuntar da zuciyarsa ya riƙa yin aiki saboda gobe kiyama, ba dan duniya ba, ba dan duniya ba. Shi ba duniya yake kallo ba, kullum mai hankali a lahira yake kallo, goban shi gobe yake kallo. Shi yasa manzo Allah yake cewa ku yawaita tuna mutuwa. Abin da ke sa mutane na shagala su ta yin abin da suka ga dama, manta suke da mutuwa. Ba ku ga da an mutu ba kowa sai ya shiga taitayin shi, sai ku ji an yi shiru. In an zanna musamman lokacin da take da ɗumi-ɗuminta, sai kowa ya shiga taitayin shi, an yi shiru. Musamman wani mutumin kirki ya rasu, to duka sai a yi shiru. Wani ji yake kamar ta kusa zuwa gaba da shi ta ɗauke shi. To da an kwana ɗaya biyu uku shi kenan sai a fara mancewa. To shagala Da wannan duniya shi ke sa kai ta aikata abin da ba daidai ba, har ka samu kanka cikin kabari baka shirya ba. Shi yasa su sahabbai su ba sakaci, ba su ɗauki wannan duniya komai ba, ba su ba ta gaba. Duk arzikin mai arziki da kake ji, wallahi bai ɗauki wannan duniyar wani abu ba. Kun ga manzon Allah yana cewa da yana da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, to ba zai bari bai kwana uku yana da wani zinari kwana ɗaya tattare da shi, duk sai ya rabar da shi gaban buƙata. Mu ko kullum so muke mu tattara a bikin cewa ina da biliyan kaza, biliyan kaza ina da ita. Kawai ina gasar ina da biliyan kaza, tiriliyan kaza. Kuma wannan tara dukiyar, tara dukiyar, tara dukiyar, manzo Allah ya ce wa satakunu nadamatan yawmal qiyama. Ce wallahi sai ta zai mutum nadama a gobe alkiyama. Shi yasa mu yi taka tsantsan. Wannan rayuwar da muke ji annabawa na yi, tabbas mu ba za mu iya yin irin ta ba, amma dai mu kamanta. Ana kada ka ɗauka duniya ita ka ba gaba kawai 100%, kullum ka ce ka hole ka ji daɗi. To gaskiya da holewa da jin daɗi da hutawa ba a samun nasara a gaba. Tilas duk wanda ke son ya ji daɗi to sai ya sha wahala farko. Yanzu duk wanda ka ga yana ɗebo gero yana kawowa gidan shi dambuna dambuna, da Allah yau ya sa shi, watannin da suka wuce ya shimka, ya noma, ya sa taki, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ta yi har ya zo lokacin da yake ɗaukar dame ɗin. Amma wanda duk bai yi wannan ba zai ɗebo daman nan, wallahi bai ɗiba komi. Ita rayuwa dole sai ka sha wahala gaba sai ka ji daɗi. Haka duniya ana ɗaukar ta wani wuri ne wanda za a zo a nemi lahira. To tun da kawai neman lahira za a yi, to sai an sha wahala. Ka riƙa tashi da dare kana sallah, ka riƙa yin azumi na nafila, ka riƙa yin sadaka ko kyauta ko taimako idan Allah ya hore maka. Ka zama mai mu'amala mai kyau tsakaninka da mutane, ka zama mai haƙuri, ka zama mai taimako, ka zama mai ababe da dama wanda suke halaye ne masu kyau. To da wannan ake samun aljanna. Daga cikin waɗannan halayen, idan Allah ya jarabce ka da rashi, to ka haƙura kuma ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Tunda ko shi wanda bai ke da rashi, ai ba kullum ba ne yake cikin rashi, wata rana da ɗan samun ɗan sauƙi. To a haka ɗin sai ka ga an samu an je lahira, wannan rashin da kake da shi a nan duniya, da Allah ya kai ka aljanna ban cewa ba za kai da shi, ka manta da shi. Haka in wadata ke gare ka, to kuma za ka manta da wannan wadata in ka shiga wuta. Da haka yana da kyau mu kula da wannan rayuwar ta duniya, kada ta ruɗe mu, kada shaiɗan ya ruɗe mu har mu waye gari cikin kabari ba mu aikata wani abu da zai cece mu a gobe kiyama. Allah ya taimaka mana. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce kuma hadisi ne mai kyau. Hadisi na gaba, wa an Abi Karima al-Miqdam ibn Ba'd Yakrib radiyallahu anhu qala, Allah ya kara masa yadda ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa, ba bala adamiyyu a sharran bil batn. Yace dan adam bai cika wani mazubi ba wanda yake mafi sharri kamar cikinsa. Dan adam bai cika wani mazubi da ake zuba wani abu ba wanda yake mafi sharri kamar cikin mutum. Bi hasbi bin adam ukalatin yuqimna sulbuhu, bi hasbi bin adam ukalatin, ya ce gwargwadon abin da zai iya isar bawa ko ɗan adam wasu lomomi ne, su ne ukalat, lomomi, yuqimna sulbuhu, wanda zai miƙar da gadon bayansa, ta yadda in ya ci zai ɗan iya miƙewa ya ɗan yi wasu ayyuka. Fa in kana la muhala, idan ya kasance ba makawa, wannan abincin da zaka ci ya wuce yan lomomi, baka iya ɗan cin loma biyu uku ka haƙura, ce to sai ka yi wannan tsarin, fa thulusun li ta'ami, sai ka raba cikin ka gida uku, ɗaya ka ci abinci, wa thulusun li sharabi, ɗaya kuma ka sha abin sha, wa thulusun li nafsihi, ɗaya kuma ka shaƙi iska.
Wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ukalat ay luqamun. Can ukalat da aka ce ana lihi ai jam'i ne na luqam. Luqam ai loma ke. Ka san Bahaushe wasu kalmomin na Larabci duk daga Larabci suke. Luqamun ko luqaimat duk wannan ana ne loma ake ne. Da aka ce luqam ya ce ai to wannan loma kenan. Hikima Bahaushe yake gare shi. Ko za akwai sunaye da yawa daga cikin mafi yawa malamai suka ce duk sunan da ka ja fara da al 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 na Bahaushe to daga Larabci ya same shi. Kaga almajiri da ka ji Bahaushe ya ce ai almuhajir ne. Almuhajir. Kun san asalin waɗannan almajiran hijira suke daga cikin gari su koma bakin gari su ta karatu. Sai ake ce musu almuhajir, masu hijira. Sai Bahaushe ya ce kai almajiri kenan. Ko? Hada wannan aljai, aljihu, ana cewa aljaibu ya ce kai aljihu kenan. Wato duk wasu sunaye mafiya da za ka ji Bahaushe sun kwana da galiban za ka ji sunaye ne da Larabci sai ya tankwara su. Shi ya sa wata drama ta Goloko wai aka ce wani ya zo mai wanda bai jin Hausa. Ce a sunanka? Ce suna na Dayo. Ce a kai Dawai kenan. Wato shi Bahaushe in ka lura duk yadda abu yake yana da yadda zai lankwasa shi ya zama mai daidai a Hausar shi. To da haka dai wannan hadisin abin da yake nunawa mutum ya daidaita cikin shi. Hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai cika cikin shi hayala shi. Kuma manzon Allah bai cin abinci sai ya je yunwa. In ya ci ɗaya to ba magana kuma ya ƙara ci, sai kuma ya je yunwa zai ci. Ba irin cin abincin mu na yanzu ba, wani bai da lokaci. Kowane lokaci kawai ci yake. Ukun nan bayan kun lura kashi uku ba mu ne muka sa kanmu wannan kashi, wani kashi uku ba kowa ke tsaya uku ba. A ce ka ci kai kalaci da rana kuma ka ci da daddare ka ci. Wannan shi ma wanda ya ɗan yi haƙuri ne. Ai wani da sahen nan zai ci biyu ko uku. In yi kalaci tun da sassahe can kuma da rana ta ɗan miƙa wajen 11 kuma zai ƙara. Wallahi can kuma da rana ba ya ƙara aza. Da ranar ba can wajen ba da asar ya aza. Sai ka ga kuma ƙara tarban mai kunun kanwa can gab da magarba. Wallahi can kuma bayan isha ya ƙara loda. In ba mai tsawon hira da ya yi hira da yawa kuma sai ya ƙara da shayi. Kaga shi yana nan kullum cikin ci abinci yake kamar dabba. Allah ya sauke. A ƙa'ida ta musulunci ba a ci abinci sai ana jin yunwa. Sai an ji yunwa ake ci abinci. Amma yanzu ka ci abinci to ba magana kuma ka ci. Sai an ji yunwa. To kun ga wannan shine tsarin da ake so mutum ya yi a cikinsa. Idan dai ɗan lomomin ɗan ɗaya biyu ba su isar ka, to yanzu ka raba cikin ka uku. Ɗaya ka sa abinci, ɗaya ka cike da ruwa, saura ka riƙa shaƙa iska. Kada kana ruku'u kana nishi. Ya zama ka ɗan daidaita cikin. To amma yanzu ne yadda yanayin da ake ina jin ƙila duk lokacin da ka same shi da yawa ake ci. Saboda ba ka da tabbas ƙila da an jima ka samu da yawa. A cika ciki sosai ko? To shi ma ɗin a cika ciki ɗin gam ya halatta. Ana hujja da hadisin Abu Hurairah wanda muka baro, wanda aka kawo madara, Abu Hurairah ya ce sun ji yunwa. Aka bashi ya sha ya sha har ya zo ga makogaro cikin ya cika. Ce to da wannan hadisin ya halatta in cika ciki na tab inda samu. To amma dai abin da aka so shine ka daidaita. Shi wato shi cin abinci da yawa yana daga cikin abin da ke lalata cikin ɗan adam. A madara ce ai, madara ce. Aga su suna ɗaukata matsayin abinci ba. Ai kaga wato ko a na mutane da yanayin abincinsu. Wani ɗan jarida na ba da labarin ya je China, ya je inda zai ci abinci sai ya ga an kame wani abinci hakukuwa, ya ce to shi wai ina abincin? Ka ce ai shi ne. Kai, Wannan shi zai ci. Ya ce to ya daure ya ci. Ya ce a ƙaro mai. Ya ce shi da kanshi da ya ji kunya an kawo su uku, ya ce a ɗan dakata haka ya ce wala bai ƙoshi ba. To abincin kamar ciyawa ciyawa haka yake ci. To kowa da yanayin abincin shi. Wani in ya zo nan abincin shi ya ce a ci to nan, sai ya ga kai, abincin ya mai nauyi. Kai kuma in ka je wani wurin sai ka ga gaskiya wannan abincin kai kuma ya zama light wurin ka, ba zai ma wani aiki ba sosai. Shi yasa kuke ganin alhazai in suka je sai an samu tukari su riƙa musu irin abincinsu. Wani dole sai ya ci tuwo. Wani Alhaji na cewa kai malam, yau in ba tuwo ci ba jin daɗi. Wallahi duk abin da zai ci zai ya ci tuwo. To ka saba. To wasu kuma za ka ga su abincinsu shayin nan ɗan ruwa sai ɗan abin da ba bai da nauyi. Haka suke rayuwarsu, sai nama. To kai kuma ka saba ka take cikin ka da tuwo kullum. Ji an kama wani ciyawa ciyawa za ka yi da ita, wannan ji kake ba baka ci komi ba. To amma dai abin da ake so cikin ka ya zama daidaitacce. Ka gama cin abinci za ka iya tashi ka san inda za ka. Kada ka ci abinci ka ce to sai na huta, ma'ana ba ka iya tashi kenan, ka cinciya kenan. Wannan kuma yara aka sani yan yayi da irin wannan cinciya, amma kai da girman ka ka sasanta abin ake so, ma'ana ka bi a hankali. A shar'ance dai so ake wannan tsarin cin abincin shi ake so a shar'ance. Amma in kai aka san wannan ba a cewa ka aikata wani haramun da zaka samu zunubi. Irin ana cikin yanayi aka cika ciki, to ba a cewa mutum yayi ba daidai ba, sai dai a ce bai yi abin da aka yi so ba. Da zai tsaya irin wannan yanayin to da alhamdulillah haka aka yi so. Sallallahu alaihi wasallam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. Na'am. Kamar yadda muka ce wannan hadisin yana magana ne akan tsarin abinci. Ana yadda ya kamata musulmi ya mu'amalanci cin abinci. To kuma yin hakan shine mustahabi. To in kai haka kaga ka bi shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da. In kuma kai aka san haka ba a cewa ka samu zunubi, musamman ya lura da yanayin da ake ciki, wanda akwai buƙatar kila in ka samu yanzu ba lallai ba ne ka samu da anjima. In ka haka saboda wancan yanayin ma ba a cewa kayan laifi, wallahu a'lam. Ina ga bari mu karanta wannan hadisin ɗaya sai mu tsaya kan shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Umamata Iyas ibn Thalaba al-Ansari. Karɓo wannan hadisin daga Abi Umama, Iyas ibn Tha'laba aka ce al-Ansari, mutumin Madina ne, al-Harithi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce zakara ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman indahu ad-dunya, ko kuma ka ce yawman indahu ad-dunya. Wata rana sahabban manzon Allah sun ambaci duniya, wanda suke ba da labarin duniya, yadda duniya take, haka dai suna ba da labarai. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake ce musu: Ala tasma'un, shin ba za ku saurara ba? Ala tasma'un, ba za ku saurara ba? Ko kuma ku saurara. Innal bazazata min al-iman. Lalle al-bazaza, da aka ce al-bazaza shine shiga wanda ba mai ƙarancin daraja, wato ka yi shiga haka mai ƙarancin daraja, ce kamar yadi ne sai ka sai na naira ɗari ɗari ka sa. Aka ce to minal iman, yana daga cikin imani. Innal bazazata minal iman, ce lallai shiga wadda take mai ƙarancin daraja tana daga cikin imani. Yani at-taqahhul, ya ce ina nufin at-taqahhul. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Ana ya ce al-bazazatu bil ba'il muwahhada, da ba'un wadda take guda ɗaya, wadhalaini al-mu'jamatai, da za'un guda biyu waɗanda aka yi maɗugo guda biyu, ai bazaza zaza ɗin da aka ce. Wa hiya rasasatul hay'a, shine wato shiga wadda take mai ƙarancin daraja. Wa tarki fakhirin libas, da barin wato sutura ta alfahari. Wa amma taqahhul, amma shi taqahhul da aka ce fabil qafi wal ha, shine da qafun da ha'u. Qala ahlul lugha, ahlul lugha suka ce at-taqahhul huwa ar-rajul ya bisul jildi, shine mutum wanda yake da fata busassa, min al-khushunati al-aish, saboda yanayin tsaurin rayuwa da yake ciki. Wato fata ana yin wanda bai sha mai kenan, ko bai sha, kaga hannun shi ya bushe, kaushi da menene. Wa tarki taraffuh, da kuma barin hutu, wato ko barin jin daɗi da walwala. To ya ce wannan shine albazaza ɗin. Albazaza kuma shine at-taqahhur kamar yadda suka fassara, wallahu a'lam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wasu malamai suka yi hakaitowa, kun ga wani lokaci zaka ga ba wai sarakai ba, hatta masu kuɗi zaka tada waɗanda ke wurin su talakawa a fada, zaka ji can ana ta labari, wannan su kama wani labari, wannan ma su kama wani labari a cikin su. Wani a kama labarin kasuwa, wani labarin siyasa, wani labarin noma, haka ne. To nan wurin sahabbai sai suka riƙa labarin duniya. Shi wannan Allah yake cewa ala tasma'un, ba za ku saurara ba, ba za ku saurara ba. Shine wannan Allah yake cewa innal bazazata min al-iman. Wato lallai mutum ya sanya sutura ko shiga wadda take mai ƙarancin daraja tana daga cikin imani. To wannan hadisin da ire-iren shi shi ne wasu sufaye suke ɗoka sai hujja da shi, ya zama cewa wai ba su sa kaya masu tsada, kuma ba haka ake nihi. Tabbas malamai suna faɗin cewa mutum ya sanya abu wanda yake tsaka-tsakiya, wannan ya fi mutum ya ɗoro na ƙarshe ya ce shi zai sa. Shi ne dalilin da za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galiban a rayuwarsa ba yin rayuwa ta ƙololuwa, sai ya rayuwa ta tsaka-tsakiya. Malamai suka ce to wannan manzala yana nuna mana yadda ya kamata mai rayuwa ke, saboda in akwai wanda ya kamata ya rayuwa ta ƙarshe shine manzon Allah. To amma duk da haka kuma manzon Allah bai ɗaukar rayuwa ta ƙarshe yana yi. To amma mu sani cewa in sa sutura mai tsada, in sa takalmi mai tsada ba haramun ba ne.
To amma dai ku lura, wallahi duk wanda zai sutura mai tsada ko ya hau mota babba ko to wani girman kai yana ɗan zo mai ko kaka. Shi yasa ba Allah yake cewa kalla innal insana la yatagha. Saurara, shi dan adam, shi mutum yana ɗagawa. To me yasa yake ɗagawa? Sai an ra'a hustagana, saboda shi yana ganin yana da wadata. To galiban in kana da wadata, yau ta ɗagawa ɗagawa ta riƙa zo maka. To amma ba haramun ba ne mutum ya sa kaya masu tsada, musamman idan ta halale shi ya same su. Ta halale ya samu, to ya halatta. Imam Malik ibn Anas yana cewa muna sa kaya masu kyau, ci abinci mai kyau. Yace na farko dai sa kayan tufafi da muke masu kyau manya, saboda muna shiga wurin manyan mutane mai masu nasiha. To yau in ka je wurin wani babban mutum da shiga wadda take mai ƙarancin daraja, haka zai ɗauke ka. Amma yanzu idan da malamin addini zai shiga wurin wani mai kuɗi, sai shi ma ga irin shaddin da yake jikin shi, shi ma irin ta ya sanyo, to zai riƙa ganin lallai wannan malamin ba dama ne. Kaga yana da wadata kenan, zai saurare shi. Imam Malik ya ce kuma muna cin abinci mai kyau saboda shi cin abinci mai kyau yana gyara ƙwaƙwalwa, yana sa kwakwalwar mutum ta zama fes. Da haka ba haramun ba ne mutum ya ci abinci mai kyau, ya ci mai tsada, ba haramun ba ne. Amma dai mu sani cewa takaituwa da abin da bai nesa ba sosai, to wannan kuma ana son shi, musamman idan zai ƙara maka takawa da zuhudu, wanda yana da kyau. Amma kuma kada ka kalli wani wanda ya ci abinci mai kyau ko ya sa sutura mai kyau a matsayin kamar ya yi wani abin da Allah bai so. Shi almubazzaranci Allah ke bai so. Kai almubazzaranci Allah bai san almubazzar. Ka sanya shadda duk yadi ɗaya, a ce wannan duk yadi ɗaya wajen 50,000 yake yadi ɗaya abu cikin jikinka, kuma ga danginka ga maƙwabtanka na cikin wahala. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Musamman kuma idan ya kasance ta inda aka samu wannan dukiyar ba ta hanyar mai kyau ba ce ba, duk ya yi zama rashin daidai. Amma kuɗinka ne naka na halaliyarka, ka ɗinka shadda ko 100,000 yadi yake, ya halatta. Na wata mun gane. Sannan ka ci abinci mai kyau mai tsada ya halatta. Shi abin da ba a so kuɗaɗen su zo ba ta hanya mai kyau ba. Sannan kuma ana son ka riƙa lura da yanayin wurinka wanda kake rayuwa da su. Idan kana mu'amala da manyan mutane, dole ne kai shiga ta manyan mutane saboda mu'amala da su. Saboda idan baka yi haka ba sai su rena abin da kake tare da shi na ilimi. Wanda haka ake, haka ya kamata. Allah ya sa mu dace. Ina ga za mu dakata nan insha Allah ta'ala. Idan mun dawo sai mu tashi hadisi na 518 a cikin wannan babi mai albarka. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah shi ne da mu tafarkin zama daidaici a yanayi da muke ciki a cikin wannan ƙasa, musamman abin da ya shahi rashin tsaro da wasu wurare da ke fama da wannan tashin hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya kai masu zaman lahiya a wurarensu. Waɗanda aka kama da sunan kuɗin fansa, Allah ya kuɓutar da su, sannan kuma ya sanya masu mafita a cikin wannan yanayi da suke. Sannan halin tsada da ake ciki, tsadar kayayyakin masarufi, tsadar kayan komi na abinci, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana rangwame da sauƙi. Allah ya kawo mana sassauci. Sannan ruwa da ake ta kwararowa, har za ka yi ta jin rahotanni da yawa wurare ana ta samun ambaliya. Muna roƙon Allah ya tsatsanta wa shi ya zama wanda bai yi ƙarfin wuraren ba. Sannan inda suka samu ibtila'i na ambaliyar ruwa can jihar Borno, wanda gaskiya an yi asarar rayuka da yawa, har yanzu wasu ba a san inda suke ba. Akwai wannan malamin, wannan ɗan Gomben, shekaran jiya ne yake ce mana akwai wani ƙanin mahaifinsu suna waya da shi, ya ce yanzu dai bisa wani tanki na ruwa suke can sama. Ya ce amma wallahi 'ya'yan shi da matan shi bai san da suke ba, bai san da suke ba.
Kowa dai ya ga bidiyon da mataimakin shugaban ƙasa ya je gidan sarki. Shi kanshi cikin ruwa yake, ruwa ya kama shi nan. Kamar nan masallacin a ce ga ruwa nan tsawo tsawo ya kawo ka ga ciki. Kaga bala'i ne ba ɗan ƙarami. Saboda wani dam ne ya fashe. Fashewar shi shine ya jaza wannan ambaliya. To kuma wani lokaci in ka bi ta ɓarawo sai kuma ka fita mai sau. Sati 2 da suka wuce suka yi roƙon ruwa. Shi ma za ku ga ana gwada bidiyon. Suna cewa Allah ka ba mu ruwa ko baya yake, haka wasu ake nuna suna faɗi. Har wani na cewa to kai ruwan yayi ƙarya, ce a mu dai Allah ka ba mu ruwa. Wallahi sati 2 da suka wuce suke ta roƙon ruwa. Kaga kuma ruwan sai ya zo ba yadda ake buƙata. Shi yasa idan za ka yi addu'a, ka yi addu'a kar ta wuce gona da iri. Duk wanda zai addu'a, ya yi addu'a kar ta wuce gona da iri. Shi Allah duk abin da ka ga ya kaddara maka to alkhairi ne gare ka in ka yi haƙuri. To amma idan baka yi haƙuri ba, kai gajen haƙuri, ka bi ta wasu hanyoyi waɗanda ba daidai ba, wala Allah ka samu abin ba zai zama ba alkhairi. Shi yasa Allah yake cewa wa yad'ul insanu bisharri du'a'ahu bil khair wa kana al insanu ajula. Da yawa dan adam yake yin addu'a, shi alkhairi ne yake ne, amma kuma sharri ne a wurin shi, sai zama mai sharri. Idan kana son ɗa sai kai ke ce Allah ka bani ɗa kowane iri. A'a, kai dai ka ce Allah baka ɗa na gari. Allah kowane iri ka bani. To wallahi in ya baka wani sai ka kwammace da ma baka da ɗa. Allah yana cewa inna min amwalikum wa auladikum fitna. Wani in Allah ya bashi ɗa to zai zama shi sanadiyar rashin samun rahamar shi. To da Allah ya dan ban samu ɗa ba zan mutu in ta aljanna. Da yawa ne in samu nan? Ko kai aka ce maka yanzu in ka samu ɗan to zai zama ka sanadiyar ka shiga wuta. Kai kuma da baka samu ba kai haƙuri, wala Allah kila inda Allah zai baka shi zai zama ka jarabi ba za ka samu aljanna ba. To me amfanin shi? In har wani abin da za ka samu zai kange ka daga aljanna, wallahi kuma kada ya same shi. Kada Allah ya ba mu abin da zai kange mu daga aljanna. Da haka in za ka yi addu'a duk yadda wannan abin kake son shi, ka roƙi alkhairi. Ka ce ya Allah, in wannan abin zai zama alkhairi a gare ni ka bani shi. Idan ba alkhairi ba ne Allah ka canza wani abin da yake alkhairi. Kada addu'ar wannan gwamna wanda ya rasu, dan takarar gwamna Kanti Bello, yana neman gwamna, malami zai addu'a yake cewa to wannan takara da malam da ranka ɗaya za yi ta gwamna in alheri ce, ce kai dakata, gwamna ai alheri ne, kawai kai addu'a kawai Allah ba da gwamna. Kaga in mutum na son abu shi kawai gani yake shi kawai ya samu shi ne shi kawai. Allah ya yi ka sanin abin da ke nan, ya yi ka sanin abin da yake alkhairi. Shi yasa addu'a wal istikhara zaka ga in alkhairi ne kake roƙo to Allah ya baka, idan ba alkhairi ba ne kuma Allah ya canza maka abin da yake alkhairi, kuma Allah ya baka ikon yarda da wannan abu. Haka abin da muke roƙo shine Allah ya ba mu alkhairi. Duk abin da yake alkhairi a gare mu Allah ya ba mu shi. Duk abin da yake ba alkhairi ba ne ba, ko mu yadda muke son wannan abin, Allah kada ka ba mu shi, ka canza mu abin da yake alkhairi, kuma ka ba mu yarda da wannan abin da ka canza mu din. Iyayenmu duk waɗanda suka rasa rayuwarsu a cikin wannan ambaliyar ruwa da aka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun yi shahada. Waɗanda ba a gane ba kuma Allah ya bayyana da su. Wala Allah kila wanda ba a gani ba kila suna nan raye, wasu kuma kila ba a gansu ba kila ba su raye. Saboda gaskiyar magana wannan ruwan duk wanda zai gan shi a hoto ma kawai to ya san gaskiyar magana asarar da aka yi, asarar da aka yi to ba karama asara aka yi ba a Maiduguri wallahi. In za ka yi waya da wani wallahi zai tabbatar ma da irin asarar da aka yi. To a yanzu dai a ce maka ruwa ya shigo nan ya kama ka ga ciki nan cikin masallacin, ai kai ka san al'amura sun caɓe da sun caɓe. To Allah ya kama na mafita. Waɗanda suka rasa rayuwarsu Allah ya ji kansu da rahama, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga faruwar irin waɗannan ababe. Allah ya tsare dukkanin sauran garuruwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.